الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين, ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na ranar Lahadi 24 ga watan huɗu, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ko 27 ga watan goma shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya mana muwafaƙa wurin fassara ma'anonin ayon Alƙur'ani daidai wanda za mu gabatar a daidai wannan lokaci a wannan masallaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa mai albarka. Allah ta'ala ya mana jagoranci ta kowane fanni. Idan ban manta ba, wace aya muka tsaya a ramma? Za mu fara yau ko? Mun tsaya akan aya ta 235. Yau da ikon Allah za mu tashi kan 236 ko? Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ta gaban ce. Ta gaba ce. 37.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن
وقد فرضتم
وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وإن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Na'am, idan muna bibiyar wannan ayoyin har yanzu dai ba mu gushe ba, muna cikin ayoyi da suke mana bayani game da saki na mata ko neman aure ko kuma wato takaba da idda. Wannan ayoyin har yanzu ba su gushe ba, suna mana wannan bayani. A nan kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ci gaba da mana bayani akan wannan, yake cewa in tallaqatumuhunna, idan kuka saki matanku, min qabli an tamassuhunna. Mu fahimci wannan da kyau, gabanin ku taɓa su, gabanin ku sadu da su. Ka yi aure baka kwanta da matarka ba sai ka sake ta. Sannan kuma baya ga haka, wa qad faradtum lahunna farida, kuma kun furta za ku ba su sadaki adadi kaza, ko an miƙa ko ba a miƙa ba, an dai faɗa an ce sadaki An ɗaura aure a bisa sadaki kaza. Wannan shine wa qad faradtum lahunna farida. To a wannan lokaci Allah ya ce fanisfu ma faradtum, za a bata rabin wannan sadakin, mahama kabura mahama saqul, duk girman wannan sadakin, duk yawansa za a raba shi biyu sai a bata, duk kankancinsa kuma za a raba shi biyu shi ma sai a bata. Wannan baka taɓa ta ba, kawai an ɗaura aure, la'alla ma ana dawowa daga ɗaurin auren kawai kace ka sake ta. To wannan shine hukuncin wannan. Wancan da muka wuce ana magana akan matar da ka zauna da ita kuka yi mu'amala na aure. To amma wannan babu mu'amalar aure kwata-kwata. To ita kuma ga hukuncinta. Allah ce fa nisfu ma faradtum illa an ya'fun, sai dai su in matan sun yafe, tace ta yafe maka, ta bar maka, ta maka afuwa. Au ya'fu wallazi biyadihi uqdatun nikah, ko kuma waliyin ita matar, kowanne daga ciki, ko mahaifinta, ko dai wali wanda yake daura mata aure, ko kuma dai wanda ya isa da ita, sai ya ce ka je an yafe maka, ka riƙe kayanka. Ala daman sadakin ba a miƙa shi ba, ko kuma an miƙa shi a dawo maka da kuɗin gaba ɗayansu. Shine au ya'fu wallazi biyadihi uqdatun nikah, wanda uqdan nikah yake hannunsa shine wali ko uba ko makamancin haka. Sai Allah ta'ala ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa, ku ɗin ku mazajen wanda kuka yi sakin, ku yafe mata ku bata ɗin yafi kusanci game da kiyaye dokokin Allah. Shine wa an ta'fu aqrabu littaqwa, ku yafe musu ku bar musu shine yafi. Wasu kuma suna ce a'a, su waliyan da ita matar su yafe wa mijin sadakin gaba ɗaya su ba shi kayan shi shine. Amma ala ayi halin dai fassara ta farko tafi, ku ɗin mazaje ku yafe musu shine yafi kusantar da mutum zuwa ga kiyaye dokokin Allah. Sai Allah ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta falalar da take tsakankaninku. Mataki na ɗaya, ko musulmai ne, la'alla ma ƴan uwan juna, la'alla gari ɗaya, layi ɗaya, ko kuma soyayyar da kuka yi tsakaninka da ita. Domin galibi idan za a yi aure, kafin a aure dole yawanci sai an yi soyayya. Da wannan soyayyar ita ma Ƙur'ani bai ƙyale ta ba, ko kuma dangantaka. Allah ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta falalar da take tsakaninku. Inna Allaha bima ta'maluna basir, Allah bisa abin da kuke aikatawa basirun, wato mai gani ne. Ƙarƙashin wannan aya Imam Ibn Kasir yake cewa wa hadhihi al-aya al-karima, kaga wannan aya mai karamci, mimma yadullu ala ikhtisasi al-mut'a, wato tana ɗaya daga cikin ayoyin da aka keɓance mutu'a. Ba mutu'a wancan ba fa na 'yan shi'a, a'a, daman lafazin mutu'a daga almata, jin daɗi, mat'uhunna, ku jiyar da su daɗi, shine mutu'a. Ko da auren mutu'an ma da ake kira, ai auren jin daɗi ne, aure ne na jin daɗi wani lokaci ɗan ƙanƙane, shi yasa ake kiransa auren mutu'a, wanda musulunci farkon mayawa halal ne ai wannan auren, amma daga baya wannan auren ya zama haramun. Sai dai har yanzu akwai aƙidun da suke wannan auren. To shine a nan malai yake cewa wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suka keɓance wato wannan mutu'a ɗin, jiyar da matar da ka sake, ka jiyar da ita daɗi, ka rage mata raɗaɗi, bima dallat alaihi al-aya al-ula, haisu innama aujaba fi hadhihi al-aya nisful mahr, ta yanda wannan ayar ta wajabta wato rabin sadaki. Al-mahar a nan shine sadaki al-mafrud, wanda aka miƙa, Ko kuma aka ambata. Wa idza tallaqtumuz zawaj qabla ad-dukhul, mala ya ce idan kuka saki mata bayan kafin saduwa, fa innahu law kana thamma wajibun ukhra min mut'a labayyanaha, la siyama wa qad qarnaha biha qablaha min al-ikhtisas al-mut'a bi tilka al-hala, wallahu a'lam. Mala yake cewa wato akwai aya a baya da ta yi wannan magana ita ma. To amma ita wannan ne ita dai aka keɓance game da jiyar da mace daɗi wurin yafe mata ba ta rabin sadaki. Kaga ba ta aikin komai ba kenan, sai a ba ta rabin sadaki. Na'am. Mala yake cewa kuma wa tashtiru as-sadaq wal halatu hadhihi amrun mujma alaihi bainal ulama. Sannan kuma mala yake cewa sharɗanta sadaki a irin wannan halin wato abu ne wanda gaba ɗaya malamai sun yarda da wannan, ko ko umarni ne na jamhurin ulama gaba ɗaya. Dama su malamai alƙur'ani suke bi. Idan ƙur'ani Allah ta'ala ya faɗa, to gaba ɗaya malamai za su tabbatar. Babu wani malami da zai ce shi ba haka ba ne ba, babu wannan. Sai dai idan inda ake da saɓani na fahimta, wannan malam wane ce na fahimci kaza ne fassarar kaza, ko kaza ne fassarar kaza, ko kalma ta kaza, da an ce Abdullahi dan Abbas ya fassara a kaza, Abdullahi dan Umar ya fassara a kaza, wani ya fassara, wani ya fassara, ba irin wannan ba. Wannan hukunci ne, shi hukunci ba a saɓani a kansa. Amma ma'ana ta kalma ko ma'ana na jumla a iya samun wato bambancin fahimta. Amma hukuncin Allah subhanahu wata'ala in ya saukar da shi, to babu kowa zai gamsu da shi. Domin wani zai ce to ai ba sai an ce malamai sun yadda sun taru a kai, a'a. Wannan wani yare ne na malaman fiƙihu ko malaman usul, cewa malamai sun taru a kai, ba wai ana nufin idan ba su taru ba abin bai yi ba, a'a. Kawai yare ne, haka suke faɗa. Kamar a ce malamai sun yi saɓani, ikhtalafal ulama, to wannan saɓanin da suka yi shi kun ba laifi ba ne ba, rahama ne. Haka kuma malaman suka ce ikhtilaful ulama'u rahmatun, saɓanin malamai rahama ce ga al'umma. Domin idan aka ce fatawa kala ɗaya za a yi, yanzu misali kamar a ce a Saudiya an yi fatawa kala ɗaya, to nan fatawar kuma sai a ɗauke ta a kai ta American kuma a ce da ita za a amfani, kaga akwai wahala. Ko kuma a kawo ta nan Afirka, akwai fatawoyin da za a yi su a Saudiya, to idan aka kawo su a nan rigima ce. Shi yasa muke gani Boko Haram ta samu, fatawowin Saudiya suke ɗaukowa mubasharatan kai tsaye kawai sai su afko su a nan, su ce dole sai an aikata wannan abun. To nan kuma wata irin ƙasa ce, mushrikai, kafurai, kiristoci, musulmai, 'yan ba ruwanmu, kowa akwai. Sannan kuma shugabanci guda ɗaya ne. To ya za a yi? Can kuma shugaba ɗaya ne, yare ɗaya, komai da ka sani ɗaya ne. Nan kuma yarurruka ga sunan birjik, yarurruka wajen 300 da wani abu. Su kuma can kawai yare ɗaya ne. A Saudiya ba yare ɗaya, sai dai a ce ƙabila, ƙabilar wane, ƙabilar wane, ƙabilar wane, amma dukansu yare guda ɗaya ne. To ya za a hukuncin da za a yi a wannan wurin? Babu yadda za a kai tsaye ka ɗauko shi ka kawo shi irin wannan ƙasar ka ce dole za a amfani da shi, dole a samu matsaloli kuwa. Haka nan madakhil su ma wata firka ce. Firkar ita ce kuma take cewa aƙidarsu ba a wa shugaba faɗa, ba a gaya wa shugaba gaskiya a fili.
Ba a zagin shugaba, ba ina nufin zagi na kunduma ba, a'a, faɗi laifinsa shine ya zagi. To ba a yin wannan gaba ɗaya. Shi yasa kake gani a Kano suka bulla, a Kaduna suka bulla, su abin nan wannan Baffa Hotoro da yaransa, a Zamfara a wannan Sheikh Sa'idu Mai Kwano shine shugabansu. To idan wannan su ne madakhil. Su idan shugaba yana kan mulki ba sa masa wa'azi mai zafi, sai dai a masa biyayya kawai. A kwanan nan ma na ji Malam Sa'idu Mai Kwano wanda ke Zamfara Gusau ya taɓo wani minista, ya ce da lokacin da yake kan minista ba za mu iya masa irin wannan wa'azi, amma yanzu tun da ya sauka za a masa. Da su kuma haka suke. Duk wanda zai zafafa ya kausasa murya akan shugaba, to su a wurinsu ɗan bid'a ne. Shi yasa kake ganin wa'annan yaran na Kano ɗin nan su a Baffa Hotoro da sauran suke cewa su Ja'far Mahmudu Adam, Allah ji kansa da rahama, su Albani, wa dukansu 'yan bid'a ne. Ko su ne ahli sunna. Saboda su Sheikh Ja'far sun kausasa a wurin mai shugabanni. Kuma wai littattafan su Ibn Taymiyyah suke karantawa. Kuma Ibn Taymiyyah me bai faɗa ba a gaban wani babban sarki wanda ya je da Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim yake ce wallahi na ɗauka kafin ka kammala wannan zancen tuni an raba kanka da gangan jikinka. Ya ce to ai lokacin da nake gaya masa wannan maganganun kawai na gan shi ne kamar kyanwa, saboda ina tuna Allah subhanahu wataala, shi yasa ke gaya masa gaskiya yadda yake so. To mu shugabanninmu ai ba su yi adalcin da za a yi shiru ba. Su kuma wa'ancan sun kwatanta adalci duk da wasu ɓangarorin suna zalunci, amma galibi adalcinsu ya fi yawa gaskiya. Adalcinsu ya fi yawa. Da haka irin wannan shugabanni kaga idan ka fito kai musu terere kuma kai tsaye za su kama ka a kulle ka. To kaga tunda adalcinsu ya fi yawa, bai kamata ka fito ka musu terere, kuma in ka musu terere za a kama ka, a je a kulle ka. Wanda suke jin karatukanka kaga kuma yanzu an musu asara. To kaga a wannan gabar in kamar a Saudiya ne, to a bari din a haka din ya fi. Amma mu nan ba kama ka za a yi ba, sannan kuma shi bai adalci ba da za a bar shi a haka ya ta tafiya. Idan kuma aka ƙyale shi aka kuma an zalunce shi. La'alla kuma wasu za ka ga suna cewa sun nemi su ga shugabannin su gaya musu gaskiya, amma an hana su zuwa. Amma karon fari da sun samu zuwa da ba za ka ji sun faɗa a masallaci ko a mumbarinsu ba. Amma tun da ba su samu dama ba, kuma haƙƙi ne a kansu su faɗa, to dole su faɗa kuma. To shi wannan faɗin wannan a wurin madakhil bid'a ce, bid'a ce. Su kuma 'yan Boko Haram kaga me aƙidarsu wanda suka shahara a kanta shine mutum yayi zina to kafiri ne, mutum yayi abin nan luwaɗi kafiri ne, mutum ya sata kafir, duk wanda ya aikata kaba'ir to kafiri ne, arne ne, kuma ya halatta a yaƙe shi, a zubar da jininsa. Shi yasa kake gani suna saka bam ko ina. Duk wanda ba su ba a wurinsu ya halatta su kashe shi, ko ba su da laifi a wurin Allah, abin da suke gani kenan. Kuma kashe shi din ma abin nan wato aikin lada ne. Fahimtar su kenan, kuma gurguwar fahimta ce. Su ma kuma sun ɗauko fatawoyin cikin irin wa'annan littattafan na malaman ƙasashen Larabawa, tare da ƙasashensu daban, namu daban. Da haka saɓani na malamai rahama ce a duniya gaba ɗaya. Domin wani lokacin a garinku aka ce ma fatawar ne yin kaza a wata ƙasa ba wahalar yi, in kuma ka je wata ƙasar wannan abin kafin ka yi shi akwai wahala, akwai wahala. Da haka ita fatawa wato ana duba bi'a, a duba ƙasa, a duba yare, a duba mutanen, sannan kuma a duba situation ɗin da suke, yaya suke. Amma ba wai kawai haka nan ka ɗauko fatawar wata ƙasa ka kawo a to kaga ƙasar ku sai ku ɗauki fatawar Imam Malik, wancan su ɗauki Ahmad, wancan Hanbal, wancan Shafi. Kowa fatawar da ta dace da ɓangaren sai su ɗauka Sai su yi hukunci da ita, kuma duka yayi daidai. Saboda me? Ijtihadi ne na malamai, kuma dama Qur'ani ya yadda ai haka din. Qur'ani ya ce a istinbadi, masu ilimi su istinbadin abu, su fatar da hukunci, kuma hukuncin Allah ya yadda da shi. Allah ya yadda da shi. To kaga rahama ce kenan. To wannan dai yaruka ne na malamai ne. Idan suka ce wato malamai sun yi saɓani, ko kuma malamai sun taru akan abu kaza, ko a ce muttafaqun alaihi, kamar Imam Bukhari da Muslim, su kuma wannan su ma wani yare ne. Bi ma'ana Imam Bukhari ya rawaito hadisin, shi ma Muslim ya rawaito wannan hadisin, kowanne akwai shi a cikin littafinsa, za a ce muttafaqun alaihi. Wancan kuma ittafaqal ulama'u. Da duka wannan rahama ce. Na'am, sai aya ta gaba.
حافظوا على الصلاة والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Bata karantu ba malam.
حافظوا على الصلاة حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Salawati. Na'am. To za ka yi mamaki irin wannan aya ana magana akan abin da ya shafi wato sakin mata da takaba da neman aure, kuma sai ga ayar sallah ta shigo tsakiya. Wannan shine ake cewa jumla mustarida, jumla ce wanda aka bijiro da ita, ba mahallinta ba ne ba kai tsaye, an kawo ta saboda wasu hikimomi. Na ɗaya daga cikin hikimomi da malamai suke cewa aka kawo wannan ayar a tsakiyar maganar mata, abin da ya shafi auratayya, wato kada ana ta maganar, ana ta maganar, kada gaba ɗaya ku shagalta akan mata kaɗai, tare da haka ku tsaye da sallah. Wannan na ɗaya daga cikin wato babbar hikima, amma hikimomin suna nan suna da yawa, la'alla mai karo da su a gaba. Ubangiji yake ce hafizu ala salawati. Hafizu fi'lul amri ne, Allah ta'ala yana umarni ne ku kiyaye ala salawati akan salloli gaba ɗayansu, duka salloli ku kiyaye su. Was salatil wusta, da sallar tsakiya ko matsakaiciya, wa qumu lillahi qanitin, kuma ku tsayu lillahi dan Allah qanitina, kuna masu kaskantar da kawunanku. A nan malamai sun yi magana mai ɗimbin yawa. Wannan salatul wusta in ka bi tafsiri kamar Ibn Kasir ya kawo maganganu sun kai 40 duka akan maganar wace ce salatul wusta. Salatul wusta duka sallolin nan da kake gani dukansu gaba ɗaya malamai sun kawo. Wannan ya ce asubahi ce, wannan ya ce azhar ce, wannan ya ce la'asar ce, wannan ya ce magariba, wannan ya ce isha'i, kai akwai wanda ya ce majuma'a ce. Shikenan duka gaba ɗaya maganganun suna da yawa. To anan dai Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana wato mu kiyaye salloli tare da ana wancan magana. To kage kenan me yasa ita sallah ta fi komai fa'ida. Da haka kar a shagalta akan wasu hukunce-hukunce kuma a manta da sallah, gara a tuno mana da sallah saboda ta fi komai mahimmanci. Sannan kulawar da aka ce mu yi wa salloli, to sannan kuma a fifita salatul wusta. To lalle kuma tunda Allah ya ce a fifita salatul wusta, to ya kamata lalle a gano wannan sallar. To shi yasa malamai suka yi ta tataɓurza malam, suka yi ta yi, suka yi ta rigirigi na kan wannan maganar. Bari mu ji. Ibn Kasir yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana umartan bayi bil muhafazati ala salawati, kiyaye salloli fi awqatiha, Na ɗaya kenan, in aka ce ka kiyaye sallah, ana nufin lokacinta. Shine abu na farko da zai zo. Wa hibzu hududiha, sannan kuma ka kiyaye dokokinta. Dokokinta yadda ake yin ta, ka san farillai, sunnoni, kaza kaza, duk ka sani. Abinda zai lalata ta, inda za ta gyaru, duk ka sani. Wa ada'iha, da yanda ake yin ta, a raka'a nawa ake yi, ya ake ruku, ya ake sujuda, ya ake ɗagowa, ya ake kabbara, ya ake ɗaga hannu, ya ake zaman tahiya, ya ake ɗora hannaye, duk ka sani. A ina ake karanta kaza, a ina ake karanta kaza, duk ka sani. Shine wa ada'iha, yanda ake gabatar da ita sallah. Fi awqatiha, a cikin lokutanta. Kama sabata fi sahihaini, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihu Muslim da Bukhari, an Ibn Mas'udin, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, kala, yake cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali afdal, ya ce wani aiki yafi falala duk a cikin ayyukan lada? Kala, sai Annabi ya ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Kaga kenan har yanzu dai me isharar da Annabi yayi, abin da ake nufi kiyaye salloli, na ɗaya shine lokaci. Na ɗaya shine lokaci. Domin Allah ta'ala ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan, ai kanat alal mu'minina waqatan mawqutan, sai aka ce kitaban, ana nufin ai waqatan mawqutan, wato ta kasance wani lokaci ne mawqut, wanda ai maf'ul, wanda aka hukunta, aka ce wannan lokacin za a yi sallar. To lalle ita sallah kula da lokacin da shine tambaya ta farko. Dan kana sallah a makare ba a saka cikin masu sallah, ko kuma kana sallah kullum ƙara'i ba a saka cikin masu sallah. Hatta ma lokutan, an kasa lokutan sallah kashi uku: na farko, na tsakiya, na ƙarshe. An fi son ka yi ta lokacin farko, saboda shi ne Annabi ya zaɓa yake yi. Haka sahabbai suka rayu, haka tabi'ai, haka manyan malamai, kowanne wanne ya zaɓa, abin da Annabi ya yi shi ne yake yi. Ba wai cewa sai ta nuna, sai ta nuna. Wannan wato wani yare ne na ƙasar, irin na ƙasar Najeriya, wanda abu ne wanda bai daɗe ba. Sai da aikin gwamnati ya zo ƙasar nan, sai da aikin gwamnati ya zo ƙasar nan sannan aka fara sallah azahar ƙarfe 2 ko makamancin haka. Amma kafin zuwan aikin gwamnati, sallah ta azahar da an yi zawali ake sallah duk ko'ina, hatta 'yan ɗariƙan, 'yan wane, kowa a wannan lokacin yake sallah. To amma da aikin gwamnati ya zo, aka ce to tunda wato akwai daman jan sallah zuwa gaba, to a bari sai a tada ma'aikata ƙarfe kaza, kafin su je gida 2 ta kusa sai a yi sallah. Wannan shine asalin sallah ƙarfe 2 fa. Amma sai wani tubure ce shi ba zai sallah ba ƙarfe 1 ko ƙarfe 1 saura ko ƙarfe 1 da wani abu, saboda bata nuna ba. To kaga wannan tantirin jahili ne. Tantirin jahili ne wannan. Amma kuma shi kuma a lokacin kuma zai iya riga ka sallar la'asar ko sallar magariba ko sallar isha'i, amma kuma kai lokaci ɗaya ka riga shi, amma ko ina yana terere da kai. In mun fahimci wannan kenan. Sallah ɗaya za ka riga shi, amma shi sai ya riga ka duk sauran, amma ya sa ka a gaba. Da kai ne fa, kaga da abin ya fi haka. Wannan sahabi Abdullahi dan Mas'ud ya tambayi Annabi wani aiki ne fi, sai ya ce sallah akan lokacinta. Sai ya sake tambaya, sai yake cewa qultu thumma ayyi, sannan kuma wani aiki yafi? Qala al jihadu fi sabilillah, sannan jihadi. Sallah ta fi jihadi. Jihadi da za ka ɗauki makami ka tinkari abokin gaba, ku yi faɗa, ka sara ya sara, ko ka harba ya harba, ko.
Ko ya kashe ko kashe shi, ko ya ji maka ciwo ko ka ji masa. Wannan ba shine jihadi. Amma aka ce sallah da za ka yi a cikin masallaci, fanka na hura ka, AC na hura ka, kana tsaye ba wahala, ba zufa, ba komai malam, ba nau'i na wahala a ciki, amma aka ce tafi in dai ka yi ta farkon lokacinta, daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qultu summa ay, sai Abdullahi dan Mas'ud yake ce sannan ko me? Kala sai ya ce birrul walidaini, bin iyaye. Kaga bin iyaye ba ƙaramin abu ba ne ba, shi yasa Allah ta'ala gwama shi da wato haƙƙinsa, ya haɗa haƙƙinsa da haƙƙin iyaye. Allah ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsanan. Kaga wawul atf ne aka kawo a wurin, wa bil walidaini ihsanan, kyautata musu. Kai tsaye aka ce bayan bauta ma Allah shi kaɗai sai mi, sai wa iyaye biyayya. To amma a nan sai ya zo na uku. Har yanzu dai sallah ta fi su dukansu gaba ɗaya. Kala sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa haddathani bihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ba da labarin wannan abubuwan gaba ɗaya. Walau istazidhu, da na nemi ya ƙara mun wasu, lazada ne ce wala da zai ƙara mun. To amma sai dai me, na tsaya a wa'annan uku ba wai dan sun ƙare ba. Domin inda ya ce sun ma'ayyu, sannan zai ce masa azumi, sun ma'ayyu zai ce masa zakka ko kyautatawa ko zuwa aikin hajji, sun ma'ayyu zai ce masa sadar da me zumunta, sun ma'ayyu ce taimaka ma wani, ga sunan zai ta zano su. Amma tun da dama ana son wato kafa hujja, to wa'annan ukun ma sun isa. Qala Imamu Ahmad, Imamu Ahmad mai Musnad yake cewa haddathani Yusuf haddathani Lays an Abdullah bin Umar bin Hafs bin Asim an al-Qasim bin Ghinam an jaddihi ummu abihi ad-dunya an jaddihi shima har zuwa dai ƙarshe yake ce annaha sami'at Rasul sallallahu alaihi wa sallam, ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa dhakara al-a'mal fa qala inna ahabba al-a'mal ila Allah ta'jilu salati li awwali waqtiha. Lalle mafi soyuwan aiki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine gaggauta yin sallah farkon lokacin ta malam. Gaggauta yin sallah farkon lokacinta shine fi kowanne alkhairi. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, a nan ne ake rigegeniya. To lalle mu kula da wato sallah a farkon lokaci. Da zarar an canza lokacin sallah an ce za a yi kaza, to nan take ka kiyaye wannan lokacin, ka haddace shi, kada a samu matsala. Sai ka zo an gama sallah baka riƙe wannan lokacin ba, kada ka yadda da wannan. Wannan lokacin ya fi kowane lokaci. Amma duk lokuta za ka iya riƙe lokacin da za a yi ƙwallo, lokacin da za a yi kaza, wani fim, lokacin da za a yi sallar, lokacin da za a yi kaza, amma lokacin sallah ka kasa riƙewa, kullum kana zuwa a makare. Wannan ba ƙaramin tauzarci ba ne ba. Da haka mu kiyaye wannan. To a nan wannan shine hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli gaba ɗayansu. Wannan a umum kenan. To was-salatul wusta fa, ita sallah ta tsakiya, wasu malamai suka ce zance mafi inganci, dukan kunan kun sani kuma, shine sallar la'asar. To tunda tafsiri muna kan tafsiri ne, idan ana kan tafsiri za a ta kawo maganganu ne ai. Kawo maganganun ba wai yana nufin ko musu ba ne ko a'a, ƙarin ilimi ne. Ƙarin ilimi ne. Wasu suka ce sallar asubahi ita ce salatul wusta, saboda ita ce take tsakiyar mai salloli. Kaga in ka raba misali magariba isha'i, Sai an samu lokaci mai tsawo sannan a samu asubahi. Daga asuba kuma sai an samu lokaci mai tsawo sannan a samu mai azahar, la'asar. Wanda suka kawo wannan suka ce ana haɗa magariba da isha'i, ana haɗa azahar da la'asar, amma ita asubahi ba a haɗa ta da kowace. Wasu kuma suka ce a dalilin mu shine sallar da ake nufi da alwusta wanda ba a kasarunta, to nan ma sai aka rabu kuma. Wasu suka ce to asuba, wasu suka ce magariba ce, wasu suka ce magariba ce. Wanda ya ce magariba ya ce salloli ɗaya a salloli guda biyu a rana, salloli guda biyu kuma cikin dare, isha'i da asubahi. Wasu kuma suka ce a'a, sallar da take tsakanin salloli masu raka'a huɗu huɗu, kaga ita ce wacce har yanzu dai magariba, la'asar raka'a huɗu, isha'i raka'a huɗu, ita tana tsakiya. To akwai masu wannan zancen. Sannan kuma akwai masu me azahar, suka ce amma gaskiya maganar tana da rauni. Wannan maganganun da suke da ƙarfi su biyu ne gaskiyar lamari: asuba, la'asar. La'asar abin da yasa take da ƙarfi, ta fi kowace ƙarfi, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je yaƙin Uhudu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shagalta da yaƙi har lokacin sallar la'asar ta wuce, har aka yi magariba. Yake cewa shagaluna anis salatil wusta, sun shagaltar da mu game da salatul wusta. Nan malu suka ce ai hiya salat al-asr. Sai fa sallaha bainal isha'aini, haka ya zo a hadisin, fa sallaha bainal isha'aini, sai yayi ta tsakanin isha'i guda biyu, magariba da isha'i kenan. Domin a larabci dama ana irin wannan, a haɗa abubuwa guda biyu ne, kowanne da sunan shi, to sai a rinjayar da ɗaya. Yanzu misali kamar a ce rana da wata, sai ce kamara ne, ana nufin rana da wata. Sai a ce me aswada ne, ana nufin me dabino da ruwa. To haka Laraba suke irin wannan. Walidai ne, abawai ne, kaga duka an rinjayar da me. Aka ce abawai ne, an rinjayar da me uba, alhali kuma ana nufin uba da uwa. Walidai ne, ana nufin me an rinjayar da mahaifiya wanda ta yi haihuwa daga alwilada. Da kaga an rinjayar da haka suke kiran wannan. To ya sallace ta tsakanin magariba da isha'i. To wannan hadisin shine ƙarfin wato hujjar sallar la'asar ne. To wanda kuma suka ce sallar asubahi ne, bari ku ga hujjarsu. Su kuma hujjarsu a cikin ayar kuma yake. Yasa hujjarsu tana da ƙarfi su ma. Sannan kuma haka a tunani ma, yanzu kamar Imam Malik ya ce shi a ra'ayinsa, Imam Malik ɗan Anas ya ce shi a ra'ayinsa sallar asuba ita ce salatul wusta, saboda ita ce a tsakiya kuma ita ce mai wahala. Shi yasa aka ce a kiyaye ta saboda da asubahi ne, musamman lokacin sanyi tana da wahala. Sannan kuma tashi daga bacci akwai wahala. Shi yasa aka ce to a kiyaye ta. An san ana samun mai tangarɗa game da ita, sai aka ce a kiyaye ta. Shi yasa Imam Malik ya rinjayar akan mai sallah asubahi ne. Sannan kuma masu zance kuma suka ce ai a cikin ayar ga hujja nan ƙarara cewa me was-salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ai abin da ake nufi wa qumu lillahi, ku tashi ku yi sallah, ku tsayu ku yi sallah, qiyam daga qiyam ne. Qanitina, sai suka ce ai a cikin sallah asuba ake alqunut. To yasa sai suka ce wannan saboda faɗin qanitina, kuna masu alqunut a cikin sallar, kuna masu alqunut. Kaga a mazhaba ta Imamu Malik, shi kowace asubahi ana yin alqunut. Ita ce Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa nusni alayka alkhairu kullu, zuwa har ƙarshe. Ko kuma ka dai Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man, zuwa dai abin da ya sawwaka a gare ka. Amma alqunut na annabi, duk wannan larabcin da muke tsawaitawa Allahumma kaza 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 kaza, na annabi shine Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wasrif anna sharra ma qadait, zuwa dai ƙarshen wannan bai da tsawo, shine annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ka ji an jero alƙunutu malam wajen awa guda ana zabgata. A anan ba sunnar annabi bane ba. Taƙila dai buƙata ce ta yi yawa, kamar idan aka taru a harami irin ranar rufewa, ranar da ake tunanin lailatul qadari ne, saboda limaman sun san mutane sun zo daga kowane irin nahiya, sun zo da buƙatu masu yawa, yasa suke zanowa, su zana garuruwa, su zano matsalolin mutane da sauran abubuwa, da duk abu kowa da buƙatarsa. To amma haka ɗin ba zai zama hujja ba. Hujja shine ma fa'alahu rasul, ma qalahu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hujja a duniya. Qala Allahu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ma fa'alahu rasul, da shi Allah bai aikata aiko, shi annabi shine mai aiki. To wannan su ne. To anan suka ce sallah asubahi ita ce ake nufi da salatul wusta. Idan muka kalli wannan tare da cewa mai waqumu lillahi qanitin, shi qanitin asalin fassara shine kankantar da kai ko kaskantar da kanka, shine alqunut. Qunutun ma da muke a cikin wai ba ana nufin addu'an ba, a'a, kaskantar da kanka a gaban Allah, ka buɗe hannu kana roƙonsa, kana cewa kai fakiri ne, kai talaka ne, kai baka iyawa, shi yake iyawa. Kaga ai kaskantar da kai ne, ka ce kai bawansa ne, ɗan bawansa, ɗan baiwarsa, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, wuyanka gaba ɗaya a hannunsa, baka da ƙarfi, shi ke da ƙarfi. Kaga duka wannan kankantar da kai ne. To shi yasa ake kiran wannan addu'ar da alqunut. To shi yasa in zaka fasara wa qumu lillahi, ku tsaya dan Allah, qanitina, kuna masu kaskantar da kawunan ku, shine alqunut. Yin alqunut to sai ya ba su dama cewa to su kuma wanda ba su alqunut da asuba fa, to sai suka rinjayar da wancan saboda akwai hadisi. Da haka kowanne kuma yana da ƙarfi. Ka san ku addini naka ce Imam Malik ya ce, a sa akwai ƙarfi, akwai ƙarfi. Saboda a cikin mazhabobin nan mazhabarsa ta fi kowace ƙarfi. Duk da haka amma 'yan Saudiya misali 'yan Makka ba su amfani da mazhabarsa, suna amfani da me? Mazhabar Imam Shafi'i ko a Hanbal kai, da shi suke amfani. Irin su Iraq suna amfani da me? Irin su Shafi'i. Haka nan Yemen, hakan dai za ka gansu sun rarraba abin. Madina kuma ita ma asali sun fi amfani da mazhabar Imam Malik saboda anan ya zauna. To yana ɗaya daga cikin wanda suka zaɓi wannan sallah asuba ta zanto ita ce salatul wusta. Ta jumlace dai Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake so a nan lalle mu kiyaye salloli gaba ɗayansu. Cewa a kiyaye salloli gaba ɗayansu sannan kuma aka ware wata sallah, wannan daman ƙur'ani ya saba. Ƙur'ani ya saba da wannan. Allah ta'ala ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu. Mala'iku suna sauka da ruh, Jibrilu shi ma mala'ika ne, amma ba ware shi ba, a an ware shi. Cewa tanazzalul mala'ika, to idan aka bari a haka har da Jibrilu a ciki. Cewa kuma war ruhu bai kore shi a cikin wannan ɗin ba again, yana cikin wannan ɗin wanda aka ambata farko, sannan kuma shine a nan ɗin.
Haka nan Alqur'ani ma Allah ta'ala ce walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'an al azim. Haƙiƙa mun baka ayoyi guda bakwai abun maimaitawa, wal qur'an al azim, kuma da Qur'ani mai girma. Aka ce an ba manzon Allah alqur'ani, Fatiha ai tana ciki. Qur'ani bai cika sai an sa suratul Fatiha. Kana ciki cire suratul Fatiha ya zama juz'i. Haka Qur'ani yake, ko aya ɗaya ka cire ya zama mai juz'i. Da haka wato ita as-salatul wusta din karon fari tana cikin hafizu ala salawati, tana cikin su. Wa qumu lillahi qanitin. Na'am, sai aya ta gaba ko.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Jeka.
والذين يتوفون منكم والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
كذلك
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Na'am. Wani zai ce ayoyin sun yawa. Ayoyin yawanci mun riga mun karanta su a baya, wannan guda ɗaya ta farkon nan ita kaɗai ce ba kuwa. Duka suna wato ƙara fayyacewa game da abin da ya shafi sakin matan da har yanzu. Allah ta'ala ce fa in kiftum, idan kuka ji tsoro, wannan kuma ɗauriya ce akan wannan ayar hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Fa in khiftum, idan kuka ji tsoro, tsoro na me? Wato an je yaƙi kenan. Farijalan aw rukbanan, kuna kan kafafuwanku ku yi sallah, aw rukbanan, ko kuma kuna kan abun hawa ku yi sallah. A wata fassarar kuma fa in khiftum, in kun ji tsoro, rukbanan bi ma'ana ba ka kallon alƙibla, a rijalan kai kuna kallon alƙibla, aw rukbanan ko ba kwa kallon alƙibla. Bi ma'ana kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla akan raƙumi, in za ka yi sallah a ƙasa sai ka fuskanci alƙibla, sai dai ko in baka gane alƙibla ba. Amma in kan abun hawa ne ba ruwanka da alƙibla, duk inda abun hawan yayi ko ina ƙibla ne. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Allah ce idan kuka ji tsoro fa rijalan, rijal abinda ake nufi da rijalan anan wato kan kafafuwa, kuna kan kafafuwanku kuna tafiya, ba ku samu daman tsayawa ba saboda kun shagalta akan yaƙi. Domin idan akwai abokan gaba babu yadda za ka samu natsuwa har ka tsaya ka zauna ka ce za ka yi sallah yadda take. Suratul Nisa'i ta kawo wannan bayanin ko ma'ida ce? Sallar abin nan, sallar tsoro, wanda Allah ta'ala ya raba ta ce kai sallah tare da wa'annan, idan suka yi sujuda bi ma'ana kuka yi sallah raka'a ɗaya, sai wa'annan su tashi tafi, wa'ancan su shigo, sai su ma a yi raka'a ɗaya da su. Wannan an yi bayani game da ita wannan ayar.
Ita kawai ta yi nuni zuwa ga idan aka ji tsoro yayin gabatar da sallah, ana tafiya a kafa ko akan abun hawa, to ai sallah yadda aka samu kai. Fa iza amintum, idan kuma kuka samu natsuwa, fadhkurullaha kama allamakum, sai ku wato ku ambaci Allah kamar yadda ya sanar da ku. Abinda ake nufi da nan fadhkurullaha bi ma'ana ku yi sallah, domin ita sallah karan kanta ana kiranta zikiri. Sannan kuma gaba ɗaya daga farkonta har ƙarshenta duk zikiri ne, duk ambaton Allah ne. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim, duk gaba ɗaya zikiri ne a cikinta. In ma sura ka karanta, shi ma sura, ita ma sura zikiri ce, domin Qur'ani ne. Shi kuma Allah ce inna nazzalna zikra, shi ma Qur'anin zikiri, duk gaba ɗaya sallah zikiri ne. To shi yasa sai Allah ce fadhkurullaha, ku ambaci Allah, ma'ana ku yi sallah, kama allamakum, kamar yadda Allah ya koya muku sallah. Kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, wato kamar yadda Allah ta'ala sanar da ku abin da kuka kasance da ba ku sani ba kafin zuwan musulunci, ba ku san sallah ba, ba ku iya ta ba, sai da musulunci ya zo aka koya muku sallah. To wannan ita ce cikon wancan aya din, ta yi umarni a kiyaye salloli. To tunda aya ta kawo a kiyaye salloli, to kaga yanzu doka ce, doka ce ka'ida, sannan kuma dole a kiyaye lokaci, sannan yadda za a gabatar da ita, kowace sallah ga raka'o'inta, ba za a tauye ba. To amma idan ko matsala ta samu ta tsoro fa, to shine sai Allah ya sarayar da wancan hukuncin. Kaga yanzu me larura ta shigo, kana zaune babu yadda za a kai sallah azhar raka'a biyu a karɓa. In ka ce ma haka ne za ka yi ta a karɓa, to ka kafurta. Amma in kai tafiya, to yanzu wannan azabar tafiya ta sa an sarayar maka da raka'a guda biyu, sai kai raka'a guda biyu, shine kasaru. To kaga wannan ayar ta sassauta wancan dokokin da suke hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsaya da kyau, bi ma'ana ku yi sallar yadda ake yin ta. To amma idan wannan tsoron ya faru, to shikenan. Sai Allah ta'ala ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiya. Wannan ayar ai mun karanta ta, ayar da wancan ta shafe ta ko? Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim. Wa'annan wanda mazajen su suke mutuwa su bar su, su matan kenan. Wasiyatan li azwajihim, wasiya wato ga matayensu, wasiyar Allah ta'ala ke musu, tunda wancan sun riga sun mutu. Mata'an ilal haul, wato za su zauna zuwa shekara guda, ghaira ikhrajin, ba tare da sun fita ko ina ba. Amma sai wancan ayar sai aka sassauta aka ce me? Wata nawa? 4 da kwana nawa? Da kwana 10. Da kaga mun yi bayani ne a can dalla, saboda sai da muka kawo wannan ayar ma ka ce ita wannan ita ce farkon sauka, wancan sai ta zo ta shafe ta, nasikh wal mansukh kenan. Fa in kharajna, idan su suka fita su matan, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, fi ma fa'alna fi anfusihinna, a bisa abin da suka aikata su matan da karan kansu. Wannan ana magana akan mata masu takaba. Idan suka fita wani uzuri ya kama su, za su je wani wurin ko an yi mutuwa, to nan Allah ta'ala ce babu laifi a kanku ku bar su, abin da suka aikata a karan kansu to ku ƙyale su, minal ma'rufi, amma idan fa abin da shari'a ta yadda da shi. Idan kuma suka bijiro da abin da shari'a ba ta yadda da shi ba, suka fita tsirara, ina nufin wato ba hijabi ba kimtsi, to wannan sai a musu magana. Wallahu azizun hakim, Allah mabuwayi ne kuma gwanin hikima ne. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, game da sakakkun mata, mata da ake sakin su, mata'un bil ma'ruf, Allah ta'ala ce ajiyar da su daɗi, bi ma'ana a kyautata musu, kamar yadda dai ayoyin baya suka yi bayani, a kyautata musu Idan ka saki matarka, wato ba korarta za ka yi ba. Idan wannan fa ana magana saki na uku wanda ba komai. Saki na ɗaya, na biyu, dama wannan baka da hurumin ka fitar da ita daga gidanka. Allah ta'ala ma ce wala tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fitar da su daga gidajensu. Gidanka din gidajensu aka ce. In dai saki na ɗaya, na biyu, to gidanta ne. In kai na uku, to shikenan za ta fita. To wannan ake magana anan, walil mutallaqati, matan da aka musu saki uku, to mata'un bil ma'ruf, ku jiyar da su daɗi, ma'ana ku ba su kuɗi. Saboda me? Wannan raɗaɗin sakin, wato idan suna da kuɗi abin zai ragu, azaba za ta ragu a gare su. La'alla kawai ka gaji da ita ne, ko kuma tana maka wasu laifuffuka, ko kuma kana so ka canza wata mata. Duka dai Ƙur'ani daman ya zo da wannan. Akwai ayar da ta kawo idan kuna so ku canza matarku, to wannan ɗin ku ba ta kuɗi sai ta tafi. Ana yin haka, amma dai sai ka duba, shin in ka sallame ta ya yaranka, in tana da yara? In kuma ba ta da yara, wannan ba ne ba, ba ka da matsala. In ba ta da yara, sai dai ka tuna mai falala da ke tsakaninku. Amma akwai yara haka nan bata ma komai ba, baiwar Allah, kawai ka kore ta ka sallame ta, ina za ta je? Kai ma in kai mata haka baka kyauta ba, kuma sai Allah ta'ala kama ka. Sai da ka tsufar da ita gaba ɗaya, ka shanye ruwan jikinta gaba ɗaya, sannan za ka zo ka kore ta, kaga baka kyauta ba. Amma idan dai ya faru ɗin, to ga mafita. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, Allah ce haqqan alal muttaqina, wannan wajibi ne. Wancan na baya haqqan alal muhsinina, wancan an so masu kyautatawa su yi haka, malamai suka ce wancan ba wajibi bane ba. Amma wannan wanda kai ka sake ta kawai, wancan kuma la'alla ita ta nemi sakin, amma wannan kai ka sake ta, to haƙƙi ne akan almuttaqina. In dai kai mai kiyaye dokokin Allah, to haƙƙi ne akan ka. In kuma baka cikin su, to shikenan. Haqqan alal muttaqin. Saura aya ɗaya ko? Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati, haka Allah ta'ala yake muku bayanin ayoyinsa filla filla, la'allakum taqilun. Allah ta'ala yayi haka ne dan ku hankalta ku bi wannan ayoyin. Wannan ayar ita ce ƙarshen ayoyin da suka shafi abin da shafi tsakanin auratayya, tsakanin ma'aurata guda biyu da takaba da sauransu. Sannan kuma aka bijiro da mai maganar sallah, aka kafa mata doka, aka ɗaure ta doka mai ƙarfi. Sannan kuma sai aka hararo akwai abin da zai iya shigowa, to in ya shigo kuma sai aka sarayar da dokar. To haka nan su ma nan dokokin gaba ɗaya akwai nasikh wal mansukh, mun karanta shi ma. Ta haka dai za mu takaita a nan, lokaci ya riga ya yi. Abin da mu faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada. Abin da na yi kuskure, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mun da ni da ku gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen wannan ayoyin masu sarƙaƙiya. Insha Allah nan gaba kuma ayoyi ne masu daɗi da tafiya. Daman ayoyi wanda suke bayani akan mata, ko ina ka same su, lokacin karatunsu sai haƙuri, fassararsu sai haƙuri, zama da su matan sai haƙuri. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.